Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran. Sai dai hakan ya zo ne bayan da ita Iran ɗin ta kai hare-hare kan sansanin sojan Amurka da ke ƙasar Qatar da Iraki a matsayin martani ga hare-hare na wuce gona da iri da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyan Iran guda uku, Natanz, Fordo da Isfahan. A wani al'amari na zani ba zani ba kuma, Iran ta ce bata amince da tsagaita buɗe wutar ba. Washe gari, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce ai ta fara aiki, yayin da gwamnatin Isra'ila ta sanar da cewa ta amince da yarjejeniyar da safiyar yau Talata. Amma cikin shirin namu na yau za mu duba wasu abubuwa dangane da wannan rikici, kamar tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev da ya ce Rasha a shirye take ta baiwa Iran ɗin makaman nukiliya, al'amarin da ya janyo musayar kalamai tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance. Sannan za mu duba ziyarar da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya kai ƙasar Rasha a jiya. Shin me samu a ziyarar tasa da dai sauransu. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun bayanai. Da fara da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita buɗe wuta tsakanin Iran da Isra'ila. A cewar sa, matakin farko ne yarjejeniyar shi zai kai ƙarshen rikicin baki ɗaya. Washe gari kuma Trump ɗin ya gaya manema labarai cewa yana tunanin tsagaita buɗe wutar ba ta da iyaka, za ta ci gaba na har abada. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka da ke aiki a fadar White House ya sanar da cewa ƙasar Isra'ila ita ma ta amince da tsagaita buɗe wutar bisa sharɗin cewa Iran za ta dakata da har-haren da take kai musu. A yayin tattaunawar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tattauna kai tsaye da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a wayar tarho, yayin da mataimakin shugaban ƙasar na Amurka JD Vance da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio haɗi da ɗan aikin Trump na musamman zuwa yankin Laraba Steve Witkoff suka tattauna game da ka'idoji da sharuɗa na wannan yarjejeniya ta hanyoyin kai tsaye da waɗanda ba kai tsaye ba da jami'an gwamnatin Iran. Rahotanni sun bayyana cewa Trump sai da ya buƙaci sarkin Qatar da ya shawo kan ƙasar Iran domin ta amince da tsagaita buɗe wuta. Kuma hakan ya yi aiki, Prime Minister ƙasar Qatar ɗin ya samu amincewar gwamnatin Iran. Wannan ya faru ne a jiya Litinin. Bayan faruwa hakan ne kuma Trump ya sanarwa duniya cewa Iran da Isra'ila sun amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta hanyar wallafa a shafinsa na Truth Social. A cewar sanarwar da ya fitar, yarjejeniyar za ta kasance ta sa'o'i 24, za ta fara aiki sa'o'i 6 daga lokacin da ya fitar da sanarwar, inda Iran za ta dakata da duka har-haranta yayin da Isra'ila za ta biyo baya a sa'o'i 12 bayan Iran ta tsagaita wuta. Ya ƙara da cewa bayan sa'o'i 12n ƙarshe duniya za ta shaida ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Wannan al'amari da duka na zuwa ne bayan da ƙasar Iran ta ƙaddamar da har-haren ramuwar gayya kan sansanin sojan Amurka da ke ƙasar Qatar da Iraki a matsayin martani ga har-haren wuce gona da iri da Amurka ta kai kan cibiyar nukiliyar Iran har guda uku a ranar Asabar, Natanz, Isfahan da Fordo. Sai dai Trump ya kira harin nasu a matsayin gazawa haɗi da godiya ga Iran da ta sanar da su kafin ta kai harin, duk da cewa babu tabbaci game da wannan labari. Kwamitin tsaron Iran ita ma ta sanar da cewa sun ƙaddamar da har-haren ramuwar gayya akan sansanin sojin Amurka a matsayin martani ga har-haren tunzura da Washington ta kai kan cibiyar nukiliyar su. Iran ta ce adadin rokokin da ta harba daidai suke da adadin bama-baman da Amurka ta amfani da su yayin kai musu hari. Masana da dama sun bayyana hakan a matsayin wani mataki da ba na tunzura ba face martani, kuma ba a sa ran Amurka za ta rama. Dangane tsage ta buɗe wutar kuma, Iran ta ce za ta dakata da harbe-harbenta ne kawai idan Isra'ila ta dakata da nata har-haren. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce idan har Isra'ila ta dakata da ayyukanta na soji, to bayan ƙarfe 4 na safe agogon Tehran ba su da wata hujja na ci gaba da mayar da martani. Ya ƙara da cewa bayan hakan ne kawai za su tattauna game da dakatar da ayyukan nasu na soji. Da safe yau Talata dai an ji fashe-fashe a birnin Tehran 'yan sa'o'i kafin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta fara aiki. Trump ya ƙara da cewa za ta fara aiki ne kawai idan Iran da Isra'ila suka dakatar daga baki da ayyukansu, ko kuma in ce suka cimma manufofinsu na rikicin kamar yadda ya bayyana. Tun a yammacin jiya Litinin da an sa ran cewa gwamnatin Isra'ila za ta fito da sanar da cewa ta amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar, amma hakan bata faru ba. Sai yau da safiyar ranar Talata Isra'ila ta ce ta amince da tsagaita buɗe wuta, tana mai cewa ta riga da ta cimma duk wasu muhimman manufofinta na rikicin da suka haɗa da dakatar Iran daga mallakar makamin ƙare dangi, haɗi da kai har-har kan wasu dakaru na musamman da gwamnatin Iran ɗin take amfani da su wajen daƙile zanga-zanga a cewar su. Ƙarshe kuma sun miƙa saƙon godiyarsa zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bisa gudunmawar da ya ba su a wannan rikici baki ɗaya. Sai wasu da dama a faɗin duniya sun nuna damuwarsu, suna mai cewa anya wannan ba siyasa ba ce ko tarko? A yayin da duk hakan ke faruwa kuma, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya buɗe babin musayar kalamai tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev. Rikicin nasu dai ya fara ne bayan da shi Dmitry da ya kasance na hannun naman Putin ya ba da shawarar cewa mai zai hana Rasha da wasu ƙasashen duniya su baiwa Iran makaman nukiliya kai tsaye. A wani sharhi da shi Medvedev ya yi a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba su da wasu ƙasashe da dama za su baiwa Iran makaman ƙare dangi. Ya bayyana haka ne yayin da yake sukar ayyukan Amurka akan Iran. Ya ƙara da cewa ayyukan nukiliya da na ƙera ba Mai na Iran ba wai za su dakata ba ne, hasali ma za su ƙara haɓaka, domin wasu ƙasashe na da niyyar baiwa Iran ɗin makamai kai tsaye. Sai dai mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya yi watsi da waɗannan kalamai na Medvedev, yana mai kiransa da bakon al'amari. JD Vance ya ƙara da cewa bai imani da cewa Medvedev na magana ne da yawun shugaban ƙasar Rasha ko gwamnatin ƙasar Rasha ba a wannan lokaci. Ya kuma ƙara da cewa Rasha ta jima tana adawa da Iran ta mallaki makaman ƙare dangi. Ya da cewa Rasha ce da Majalisar Ɗinkin Duniya sun amince da wannan al'amari. A cewar JD Vance, hana gasar mallakar makamin nukiliya a Gabas Tsakiya ya ci gaba da kasancewa wani ɓangare mai wuyar gani a fannin damar duniya. Ana cikin hakan ne kuma uwar gayya ta shigo al'amarin, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kansa. Mai jan gashi ya sabo wayarsa, shi ma ya yi sharhi a shafinsa na Truth Social, yana mai cewa, "Na ji wai tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev daga Rasha yana yawo da harafin na cikin yanayi na rashin taka tsantsan. Yana cewa wai shi da wasu ƙasashe za su baiwa Iran makaman nukiliya. Shin da kansa ya faɗa hakan ko kuma kawai wani ɓangare ne na na?" A cewar Trump kenan. Ya ƙara da cewa idan har Medvedev ya furta hakan, a san da shi cikin gaggawa, abin da masu abu da kansu. Da safiyar jiya Litinin kuma, kakakin fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin Dmitry Peskov ya tabbatar da cewa Rasha na Allah da har-haren na Amurka kan Iran. Kasalika Rasha a shirye take ta shiga tsakani. Yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kansa ya furta cewa zai ga yadda Rasha za ta taimaka Iran ɗin. A watan Afrilu da ƙasar Rasha ta zuzuta yarjejeniyar tsaro da suka cimma da ƙasar Iran. Yarjejeniyar ta ƙunshi taimakawa juna wajen ganin bayan kowace irin barazana. Duk ajiyan kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya kai ziyara ƙasar Rasha. Yayin ziyarar tasa ya jinjina Rasha bisa goyon bayan da suka basu. Kusa wannan.
این حمله که
Wannan hali ne na tunzura kuma abin da ya kamata kowa ya Allah da shi. Muna godiya da matsayin Rasha na yin Allah da wannan cin zarafi a yau, kuma muna fatan hakan zai samu goyon baya na kwamitin tsaro.
حمله به NPT و نظام عدم
Rasha dai ta jima tana baiwa ƙasar Iran gudunmawa ayyukanta nukiliya. A halin da ake ciki ma, Rashin tana da malaman kimiyya da ke aiki a Bushehr, tashan makamashin nukiliya ɗaya tilo da Iran ɗin ke da shi, kuma wadda aka gina da taimakon gwamnatin ƙasar Rasha. A makon da ya gabata, Moscow ta bayyana cewa sun cimma matsaya da Isra'ila game da tabbatar da tsaron malaman kimiyyar su guda 200 da ke aiki a wannan cibiya ta nukiliya. Ƙasar Iran dai ta kasance babban mai bayar da tallafin makamai ga Rasha a yaƙin da suke da Ukraine. Da haka wannan ta samar da wata tambaya da ke ta yawo a faɗin duniya: shin Rashan za ta taimaka Iran idan har rikicinsu da Isra'ila ya kazamce? To, da dukkan alamu dai wannan tambaya ba za ta samu amsa ba, domin a yadda muke kallon al'amarin ya zo ƙarshe. Amma za mu ci gaba da biya tare zuwa mu sanar da ku duk wani motsi nasu, duk wani hali da ake ciki a yankin. Ne naku Bash daga Bash TV Hausa. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bash ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambaya ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsa a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.
A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci, ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu kalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addininka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakinka, a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok, zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini, kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan, zaka iya koyan addinin ka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan lambar waya da ta bayyana kan screen ko ku duba kasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura sako na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.